غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala ya raya mu ya kawo mu irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna irin wannan rana ta Alhamis, wacce take 30 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 3 ga watan Oktoba, wata na 10 kenan a miladiya, shekara ta 2024, a wannan gari na Sabon Garin Rangaza, ko na ji ana cewa dai Gundumi. To amma dai mu in za mu zo nan, musamman lokacin da muke zuwa duba makarantun da suke under Ungogo Local Government, in mun zo inspection nan ƙasa Rangaza kenan, garin su Malam Bashir, garin su Malam Bashir. Wannan makarantar muna yawan zuwanta a baya duba malamai da hidimastoci. To alhamdulillah, wannan gari yana ƙarƙashin ƙaramar hukumar yankin Ungogo Local Government a cikin jihar Kano. Kuma wannan makaranta an nema mata suna ne don tabarruki da neman albarka na Madarasatu Sahibul Faiba, sakamakon makarantar da muke da ita a unguwar Tudun Wada, wacce take ƙaramar hukumar Nasarawa. Kuma alhamdulillah, Allah ya gurin albarka. Wannan maulidi wanda ake yin sa a ƙarƙashin wannan makaranta a bisa jagorancin Malam Musa. To kamar yadda shi tsarin maulidi kullum mataki-mataki ne, iri-iri ne. Akwai waɗanda za su zauna, tun da dama makasudin dai maulidi a yi farin ciki da lamarin Manzan Allah. In kai farin ciki da Annabi, abinda maulidi ya kunsa kenan. Ko an taru ko ba a taru ba, kana jin daɗin Manzan Allah, to shine makasudin maulidi. A zauna a karanta sirarsa saboda a koyi da shi yana daga cikin ginshiƙi, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiko mana, yace: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera." Ma'ana, kyakkyawan koyi Annabi za ku kalla, ko musulmai, musamman muminai. Saboda haka a maulidi akwai na a zauna wasu karanci Dala'ilul Khairat, wasu Ishiriniya, wasu Alburda, wasu su yi masafa, wasu kuma su zauna kamar yadda ake karanta tahani'a da kudubobi da karatun Faidul Ahmadi. Akwai kuma maulidi irin wannan, wanda abin da ake da buƙata a maulidi, musamman na dare, tunda a harkar nan muke, abubuwa ne kamar guda uku zuwa huɗu. Na farko, kamar irin kayan magana, sai haske, sai kuma magana yin shiru. Wanda maulidi idan na yin Islamiyya ne, zai wahala ka ce a yi shiru a yi, in dai ba cikakken nutsuwa kulawa aka samu ba. Shi yasa gaskiyar magana, yin shiru in dai ana so a ji tarihin Manzan Allah, to mu yin shiru shine sadakinmu. Ka yi shiru in dai tarihin Manzan Allah kake so ka ji, shine sadakinmu. Dan ba daɗi ana faɗin Annabi ana surutu. To maulidin 'yan Islamiyya, har ga Allah, yana da wahalar control a ce yara sun yi shiru ko iyayenmu mata sun yi shiru. Da kuma Aminu ka'idarsa, wannan girmamawa ga Sayyidina Rasulullahi, wallahi ita ce aikin mu. In dai mun zo gurin maulidi, daman dai maulidi ba ana zuwa ne don a samu wani abun duniya ba. Babban abin da za ka yi mana, ka yi shiru.
Yau in ka yi shiru ka biya mu, saboda in ma kuɗin ka ce za ka ba mu, ba za mu zo don kuɗin kan ba, in dai ba da yawa ba ne ko. Yawa in na tako daga can inda nake za ka bar 'yan miliyan 10 ko 20 haka, kaga ba zan ce ba zan zo don wannan kuɗin ba, zan zo don wannan kuɗin. To amma gaskiyar magana, wallahi ko a kusa ko a nesa, babban abin da muke so a yi shiru. Idan aka yi shiru sai a ji ɗabi'un manzan Allah. Mun karanci Faidal Ahmadi a nan, ina gani kamar sau ɗaya, sau biyu, har zuwa sau uku haka. Yau tun da mun tattauna da Malam Musa, islamiyyar mu wancan wadda take da suna irin wannan, galibi nan da duk za a yi maulidin islamiyya, sahibul faida ta dare da kuma tafizul Qur'an, yanda muke musu, mu zo mu buɗe musu da addu'a kur. Idan muka buɗe musu da addu'a a minti 5, sai mu bai yara su gaba da karatunsu, saboda shi ɗan islamiyya babban abin da yake so ka ba shi makirfan kurin ya yi aba'i, ya ja hadisansa, ya ja sira, ya yi ƙur'aninsa, shi kenan. Iyaye mata su saurare su, don galibi iyaye mata ne suke zuwa su ji karatun yayansu. Maza suna da ƙarancin zuwa su ji karatuttukan yayayensu. Saboda haka nake gani a lallai abin da za mu ɗabbaƙa in zuwan mu ya yiwu irin wannan, mu dinga buɗewa da addu'a, in yi so a ɗan tattauna wani abu daga cikin tarihin Annabi a taƙaice da halayensa, mu ƙyale yara su gaba da karatuttukan su tun kafin su bacci. To wannan kenan. Ina assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh ga waɗanda muka samu a nan, musamman Sharif Malam Kabir Imam da sauran duk waɗanda suka zo da kusa da nesa saboda wannan hafla da ake yi a kan lamarin Annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tarihinsa abu ne mai faɗi, ba a gamawa, dan ba wanda ya san manzon Allah sai Allah, ba wanda ya san haƙiƙanin manzon Allah sai Allah. Ya sa'alunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Yahudawa suna tambayar manzon Allah menene ruhi. Wato lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, abin ya shigarwa Ƙuraishawa hanci da kudindine, suna jin haushin bayyanan manzon Allah. To sai suka tambayi Yahudawa, wannan annabin kuwa na gaske ne ɗin, daga Allah yake? Sai Yahudawa suka ba su wasu shawara, wai su zo su tambayi manzan Allah wani mutum ne ya zagaye duniya, ya kewaye duniya, sannan waɗanne samari ne a tarihi ake tattaunawa da su wanda suka samu tauhidi suka gujewa kafirci, waɗanne samari ne? Sannan a tambayi manzan Allah menene ruhi, ne ake kira ruhi? To haka Yahudawa suka coka wannan tambaya saboda a ƙure manzan Allah, wai a gane annabin gaske ne ko na gangan ne. Da Ƙuraishawa suka ji wannan, sai suka tambayi manzan Allah wani mutum ne ya zagaye duniya gabas da yamma, kudu da arewa? Sai manzan Allah ya ce ai Zulƙarnaini ne. Wai sa'alunaka an Zulƙarnaini wani sa'atalu alaikum minhu zikran. Wato Zulƙarnaini shine wannan mutum. Sannan tambaya ta biyu suka tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanne samari ne suke da tarihin gudun tsira da addininsu? Allah tabaraka wa ta'ala sai sauko da manzo Allah suratul Kahfi. To ɗaya tambayar kuma, abin da Yahudawa suka ce, idan annabi ya amsa ta, to inda ya ce ya amsa ta, to wa annabin ba ne? Shine ruhi. Ne ake kira ruhi? Shine Allah ya ce ya sa'alunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi. Suna tambayar ka menene ruhu? Sai Allah ya ce da manzan Allah ka gaya musu ar-ruhu Min amrin rabbi, ruhi yana daga al'amarin Allah. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, Suratul Isra. Suna tambayar ka ruhi, ya Rasulullah, ka gaya musu ruhi al'amarin Allah ne. Ku Yahudawa ba a ba ku wani ilimi ba sai kaɗan. Kaga a nan Alƙur'ani ba caye manzan Allah bai san ruhi ba, caye ya sa'alunaka anir ruhi, suna tambayar ka dangane da ruhi. Me ruhi? A ina yake? Yaya yake? Sai Allah ya ce da manzo Allah, kul, gaya musu, arruhu min amri rabbi, ruhi al'amarin Allah na ne. Ku Yahudawa, wa ma utitum min al-ilmi illa qalilan, ba abin da aka ba ku na ilimi sai ilimi kaɗan. To sai mu kalli wannan aya. Yanzu dai ba za ka ce annabi caye bai san ruhi ba, annabi ya san ruhin. To me ma ruhi? Ai manzo Allah shine ruhin, shi manzon Allah shine ruhi. Shi yasa kulur ruhu min amri rabbi, ka gaya musu ar-ruhu Muhammadu Rasulullahi kenan, min amri rabbi, al'amarin Ubangiji na ne, wato annabi Muhammadu al'amarin Allah ne. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce lam yadara khairul khalqi fi khalqihi wal khuluqi siwa ilahi al haqqi min malakin aw mursali. Lam yadara khairul khalqi, billahi al azim, ba wanda ya san fiyayyen halitta, Muhammadu Rasulullahi kenan. Lam yadara khairul khalqi, ba wanda ya san fiyayyen halitta, fi khalqihi, cikin halittar manzan Allah, ba wanda ya san hakikannin manzan Allah a halittar annabi, wal khuluqi, ko ɗabi'un manzan Allah ma ba wanda ya san hakikannin ɗabi'un manzan Allah. Sai ya ce su wal ilahil haqqi, sai dai Allah gaske, Allah kenan. Ba wanda ya san annabi min malakin aw mursali, mala'ika ne ya ce ya yi bin diddigi, ya yi ƙwaƙwaf ya gano manzan Allah, aw mursali, ko kuma wani annabi ne manzo a ce ya san hakikannin manzan Allah. To a cikin littafin tane aka gaya ma wannan. Sannan Shehu sake cewa Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahihi, shi annabi Muhammadu babu wanda ya san shi sai Allah. Yadiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi, duk wata halitta idan take tana son ta san hakikannin manzon Allah, ina ta kuntata. Shi sa littafin da muke karanta muku a nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tambaye Sayyidina Umar, ya Umar, ka san ni ko waye? Amsa dai manzo Allah, Sayyidina Umar ya ce bai san manzon Allah ba. Saboda haka tunda ba za a ihada da sanin manzon Allah ba, to sai a karanta aji abin da ya samu a zahiri da kake ji, amma haƙiƙar manzon Allah sai Allah, saboda shine sayyidina ruhul lahi, sayyidina ruhul haqqi, sayyidina ruhul qisdi. Tun a cikin dalailul khairati mun ji wannan, shine ruhul haqqi, shine ruhul qisdi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a zahiri an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Makka a watan Rabi'ul Awwal, 12 ga Rabi'ul Awwal a shekarar giwaye. Sunan mahaifinsa Abdullahi, sunan mahaifiyarsa Sayyida Amina. Amma ba kakka manta, hatta Annabi Adamu da hasken manzon Allah aka yi shi. Je yanzu muna gabatar da wata muhadara cewa duk wata wato inda yake cewa laqad abadal maula wa ma thamma abidin siwahu fa min anwarihi al-arsh wal falak. Shi manzon Allah ya bauta wa Allah tun a yayin da babu wani mai ibada in ba manzon Allah ba. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Shi manzon Allah shine awwalu abidin, shine awwalu tauhidin, awwalu qa'imin, awwalu mawsulin ila al-haqqi baligi, shine awwalu mu'minin, Muhammadu Rasulullahi. To amma ya zo a sigan mutum ne saboda a sarrafa jinsiya ta ɗan adam. Allah ya ce wa laqad karramna bani adama, mun girmama ɗan adam.
Tunda an yi shi da siffar manzan Allah. Shehu yana cewa wa qad zayyana al-insana khalqan misaluhu. Haƙiƙa ɗan adam an kyautata shi a halitta, sai aka yi shi da siffar harafin Muhammadu. Kansa mun jaye, hannunsa hasaɓe, cikinsa mun jaye, ƙafarsa dal. To aka girmama ka. Kaga nan sai mu gode wa Allah da ya rakkaba mu da siga ta Muhammadu, wanda idan ka dubi rago, shi kuma da siffar Allahu aka yi shi. In ka dubi sa ko saniya, da siga ta harafin Allahu aka yi, saboda nasabul jalala. A nan mutum sai shiga tajiri ce, to annabi ya fi Allah? A'a, annabi bai fi Allah ba. Shi manzon Allah rahmatan ne lil alamin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hari laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi rahamar Allah ce. Shi Allah Allah ne, amma shi annabi Muhammad shi rahamar Allah ce. Shi sa la ilaha illallah, wannan karatu ne wanda sai mun nutsu ƙwarai da gaske. Allahu lafazin jalala ne. Yanzu da zaka kada saniya ko rago, ala sabili misali, ka ɗaure ƙafafun baya, ka ɗaure ƙafafun gaba, ka miƙar da su, musamman rago, in ka tada shi ya kalli sama, za ka ga jelar ragon harafi ne na alif. Jelar rago harafi ne na alif. Ƙafafuwan baya lanne, ƙafafuwan gaba lanne. Ina hakurin? Ina hakurin? Ina haƙuri? Kai, ko yanzu ka gwada. To amma shi mutum da aka yi shi da siga ta Muhammadu, sai aka yi shi da sigar harafin Muhammadu. Shi sa ba za ka taɓa ganin mushen ɗan adam a bola ba. Kana cikin tafiya, ko jariri ka gani a kwali an jefar da shi, ko mace ce ko raye, to wannan abin labari ne, saboda wato suffa ce ta sunan ainun rahmatin rabbaniya. Amma dan ka ga rago akan bola a yashe, wa za ka zo ka ba labari? Ai ba labari ba ne. Shi sa idan aka zo yanka su, tunda da sunan ismul jalala aka yi su, in an danne rago za a yanka, abin da za ka faɗa: bismillah Allah, bismillah Allah. Fiƙihu ba a yadda a shari'a a fitance ka ce bismillahir rahmanir rahimi ka yanka rago ba, dan da magana zai caza ya ka ce dai bismillah, amma arrahmani da arrahimi, ai da ka san fasara arrahmani da arrahimi, da ka sake ni na yi tafiya ta. Ba a cewa bismillahir rahmanir rahim a karatun yanka. Bismillah, Allahu akbar, sai ka zabga rago wuka, sai ka zabga saniya wuka. Amma kan ka kuskure ka ce arrahmani, ka ce arrahimi, don magana ce inda arrahmaniya ce, to da Allah sake ni. Ai ba maganar rahmaniya, za ka zabga mu wuka ka ce arrahmanu har da ƙara samun arrahimu, saboda shi ɗin da jalala aka yi shi. Amma ɗan adam, ko mutuwa mutum yayi, sai dai ka ce gawar ɗan adam, gawa, gawa. Amma ɗan ragon ne yancan mushe, da Hausa mushe. Amma ɗan adam yanzu, baban mutum ya mutu, ka zo ashe baban ku ya yi mushe, ya kutur bakin ka wallahi. Ga shi ko da ta ɓata da an sace duk ɗaya ne, da ta ɓata da an sace duk ɗaya ne. Da wancan mushen rago matacce ne, shi ma ɗan adam ɗin da ya mutu matacce ne, amma wancan mushe, wannan gawa, wancan mushe, wannan gawa. Mai yasa? Ɗan adam an rakkaba shi da Muhammadu ne. Shi yana cewa laqad karramna bani adama wa hamalnahum. Allah ne ya ce muka ɗauke su akan a tudu da ƙasa, muka fifita su akan abin da muka halitta fiye da kima wajen tafdilan. Ɗan adam tun da kai tun kafin a auri uwarsa ake tanadinsa.
Tun kafin a uwarsa, in yaro ya hango budurwa zai aura, ya dinga zuwa da sanyi, ya je da zafi, wani lokaci cikin damuna ya je zance, ruwa ya dake shi, ya sha sanyi. Wataƙila ma uwar yarinya ta ce ba za ta bashi ba, ko uban ya ce ba zai bashi ba, ko kuma Allah ya haɗo masa abokan takara barjak, ya mutu a soyayya, ya ƙone, gashi ba kuɗi, yana zuwa ya tarar da wani ya zo da jibgegiyar mota mai numfashi ta kamar miliyan 20. Ya ce, "Wancan gurin wa ya zo ne?" Ta ce, "Guri na ya zo." Sai ya ji gabansa yana dukan uku uku, ya mace a ƙauna, saboda zuyina linnasu hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal haras. Dole ya kai ya kawo, ya so wannan, ya miƙo ya kawo, shine sayan anko, shine wa in soyayya ta kama shi, ko kanwata ya gani ko ƙarya ta ƙi masa, wancan tana gaida kai, sai ya tsaya, ina wane? In ya ga kananta, ɗan awwalulu awwalulu, ɗan awwalulu awwalulu, ko da baya wasa da yara. Soyayya ana tare da ɗan adam ne. Haka idan an zo auren, sai an kashe kuɗi a sadaki, a tafiya da mota, a lefe, a waye, duk hidima ake wa ɗan adam da zai zo. In ban da ɗan adam, waye ana haihuwarsa sai ka ji an tafi kasuwa sayo masa katifa, ko tun kafin ma ya zo an sayo katifa, an sayo riga, a kwantar da shi, kuma a dinga ɗaukansa yana kan jirgi, ana ɗaukansa a hannu. Shi sa Shehu Ibrahim, Allah ya saka masa alheri, lokacin da Senghor, shugaban Senegal, yake cewa lokacin da jirgi ya fito, a zamanin Shehu Ibrahim jirgi ya fito, sahibul faidati, mai sunan wannan makarantar, mai sunan wannan makarantar, Shehu yana fagadartu audani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku kaddu kalala, yana li Hancock min Bangkok ja'a khadimukum yuwali lakal asfara wa wadala. Yana kai kawo a jirgi. A lokacin su kansu Turawan ma tsoron hawa jirgi suke wasu. Senghor sai ke cewa da Shehu, "Baba, baka jin tsoron jirgi?" Sai ce, "A jirgi ai tun na jariri nake hawa jirgi." Ya ce, "To baba, ban gane wannan karatun ba, ni ban gane tun kana jariri kake hawa jirgi ba." Sai ce, "Ai lokacin da nake jariri ba iyayena suna ɗauka na hannu ba? Wa aka samu? Ibrahim aka samu. Wannan ta ɗauka, wannan ta ba wannan." To ɗan adam muke kawo maganar darajarsa. Tun kana yaro sai an sai ma katifa ko a sama tsimma a ɗauke ka, in kana kuka a dinga jefa ka sama, cika masakinka, cika masakinka, kamo shi nan, kamo shi nan, wai sai an ga kayi dariya, ai talallaminka, saboda kana da siga ta sunan Muhammadu. Ɗan kaza ana ƙyanƙyasarsa, a ranar zai fara cin abinci da kansa dan ubansa, saboda shi ba insaniya ba ne. Ana haifar ɗan tinkiya, da ka tafi ka dawo za ka tare ya fara tafiya da kansa. Amma shi ɗan adam da yake basarake ne, sai ya shekara wajen 1 da wasu watanni yana a juya shi nan, a juya shi nan, in yana kuka a rasa me yake damunsa, uwar ta kasa bacci, uban ya kasa bacci. Yanzu ɗan rago, idan rago namiji aka haifi ɗan rago, dan Allah, dan ɗan wannan ragon ba shi da lafiya, ubansa rago ina rosa yana ba ina ruwan wani da wani. So saboda ba shi da takarimi na insaniya, saboda kai an yi ka da siga ta Muhammadu Rasulullahi ne, shi za wannan lallaman ake taimaka, ai ma wannan, ai ma wannan, ai ma wannan, saboda me? Saboda albarkacin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan insaniya ce istigraqiya, kowa zai samu wannan, da kafiri da musulmi. To kuma mu sai Allah ya ba mu musulunci. Ai sai mu gode wa Allah da Allah ya ba mu musulunci. Allah bai aje mu a cikin mutanen Annabi Nuhu ba, ko Annabi Adamu, ko Annabi Shu'aibu, ko Annabi Musa, ko Annabi Daniyala. Akwai Daniel fa, karka ji sunan Kiristoci suna Daniel, sunan annabi ne Daniel. Kamar Yohana da suke faɗa sunan Yahaya ne. Joseph sunan Annabi Yusuf ne. Jacob sunan Annabi Yakubu ne. To Daniyala annabi ne, amma duk ba a samu a cikin ƙarƙashin su ba, sai aka samu a ƙarƙashin inuwar manzan Allah, Annabi Muhammadu Rasulullah. Kai, annabi da girma yake. Sunan Muhammadu mun faɗa, muna sake faɗa. Da Allah, ina makarantar Qur'ani? Ina makarantar Qur'ani, ɗalibai da ƙarfin Muhammadu Rasulullah? Akwai wani fanni a addini ana kiransa fannin nahawu. Nahawu wanda ake sanin jari da majaruri da fa'ili da mafa'uli da na'ibul fa'ili Da hikayatul hali da tamyizi da wane ne. To akwai wasu huruful illa. Me huruful illa a nahawu? Alif da waw da ya. Alif da waw da ya su ake kira huruful illati. Annabawa guda 24, ina fata ɗalibai kuna ji na. Annabawa guda 24, banda Muhammad Rasulullah, duk wani annabi sai kaga Allah ya jefa masa harafin illa. Ba wai a illata annabin ba, haka Allah ya zaɓa don ya bambance Muhammadu. Mimun sunan Muhammadu ne, ha'un, mimun, dalun. Ba alif a cikin Muhammadu, ba ya a cikin Muhammadu, ba waw a cikin Muhammadu, ba alifun, ba ya'un, ba wawun. Amma duk wani annabi in ka ɗauko shi da darajarsa da girmansa, mursali na cikin Alƙur'ani gaba ɗaya, kowanne sai kaga Allah ya jefa masa harafin illa. Wani ma guda biyu yake samu. In banda Muhammadu, Muhammadu ne ba harafin illa a cikinsa. Wataƙila zuciyarka yanzu ta tuno wani annabin. Da Allah wa ka tuno? Isa. Kaga akwai ya, akwai alif. Isa, kaga ta ce Isa. Sai wa? Daman dai harafin illa mun ce alif, wawun, ya'un. Wallahi duk annabin da zaka ɗauko sai kaga Allah ya jefa masa harafin illa a ciki, amma Muhammadu Rasulullahi ba wannan. Wani zai ce mu sa, kaga nan ma mu da wau a ciki, sa akwai alif a ciki ne ya ara. Sai wa? Ya aqu, kaga u, yu, shu'ai, kaga ya ce maddin ne ma shu'ai, Dawu, Ibrahim, Isma'il, amma Muhammadu, Muhammadu, wallahi ka fi ƙarfin harafin illa ya Rasulallahi. Muhammadu, ka fi ƙarfin harafin illa. Wa ma Muhammadun ma kana Muhammadun ala Muhammadin Muhammadun Rasulullah. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. In banda Muhammadu Rasulullahi, wane ne Allah ya zaɓi sunan da ya fi kowane suna tsada da daraja, ya ce sunan mahaifinsa ne Abdullahi. Ba sunan da ya fi Abdullahi daraja duniya ko lahira. Shi ma haka aka sa masa Abdullahi, Muhammad Abdullahi bin Abdullahi Abu Abdullahi. Shi Abdullahi ne, ɗan Abdullahi ne, baban Abdullahi ne, sai da aka yi uku. Muhammad Abdullahi. Wa innahu lamma qama subhanallazi asara ala subhanallazi asara bi abdihi tabarakallazi nazzala al-furqana. To haka alhamdulillah allazi anzala kitaba ala. To haka dai Abdullah huwa al-abdu haqqan. In banda manzo Allah, waye mahaifiyarsa ta kafin ta zo aka ce to sunanka sunanta Aminatun. Ai wasu suna gigi saboda suna so su shiga wuta ta ƙarfin mahaifinsa bawan Allah kurin. Sunan mahaifiyarsa amintacciya Aminatun. Kawai Allah ya ce mu mun aminta da ita. Sauran masu maganganu su ƙari munafuncin su, wata za su shiga akan wannan masalar. Ita dai sunanta amintacciya. Sai aka sa manzon Allah ɗanta Muhammad al-Amin, kuma zaɓaɓɓen suna ne wanda in ka duba suratul Shu'ara, kowane annabi da girmansa da darajarsa manzo sai ka ji na gaya mutanensa, "Inni lakum rasulun amin, inni lakum rasulun amin." Da kansa yake sawa kansa. Allah ne yake faɗa, amma shi manzon Allah, Larabawan jahiliya ne suka ce Muhammadul Amin. Allah ce to aminin nan za a zo zamanin da wai idan mutum ya yi aiki a ƙasa, ya zama shugaban ƙasa ko vice president ko gwamna ko deputy gwamna ko sai nemi titi a ce Ahmadu Bello Way, Murtala Muhammad Airport, Aminu Kano Airport, International Hospital Murtala waye. Sallah ce ku gama abunku kafin a ɗaran, kafin a ɗaran Ita Makan gaba ɗaya sunanta sunan manzon Allah ya sa mata. Maka gaba ɗayanta sunan manzon Allah, saboda za a zo zamanin da cinyewa mutum ya bauta wa ƙasa, ya yi hidima, a samu titi sunansa, asibiti sunan wane, airport sunan wane. Allah ya ce Makka dai sunan Aminu ne. In ka za ka ɗauke kanka yanzu kai maka ce ina za ka ce Aminu za ni ce ina ne Aminu kuma a Maka Aminu shayi watin wa zaitun wa tur sinin wa hadha albalad al-amin. In kana jin Larabci ka san albalad al-amin sunan Annabi Muhammad ne wallahi aka sa mata. Ko suna maulidi ko ba sa maulidi, ko sun yadda ko ba su yadda ba, sunan Annabi Muhammad ne. Ko ba dan iskan da ya sai cire wannan li'irabin da muka yi, wallahi sunan Maka sunan Aminu sunanta. Sau ta yi wa hadha albalad al-amini na atine da mal'uti albaladi al'amini, garin nan amintacce ne saboda a nan aka haifi Muhammad al-Amini ɗan Amina. Jibrilu ya zo gurin Annabi Musa sau 400, amma ya zo gurin manzan Allah sau 4,000 da wani abu. Manzan Jibrilu shi za ka yi Shehu Ibrahim yana faɗar Madina taraddada Jibrilu aminu li ahliha. Shi kansa Jibrilun da ya kai ya kawo ka ce kai gurin wa kake za ce gurin Muhammad al-Amin, aka ce to kai ma sunanka Aminu. Mutayin sunan Jibrilu ne, sunan manzo Allah ne, dan Amina, garinsa Aminu, shi Aminu, Jibrilu Aminu. Mai gaya muku wannan shi ma Muhammadu Aminu ne yake neman albarka. Hata algatu malam na wuce nan, ai da kamata wuce nan ba. Saboda haka Allah ya amintar da mu. Barka ji wata zaɓi da Allah yau manzan Allah. Allah ya saka shi Ibrahim yana taka duk tira min kullil awalimi asluhu kamar tira wa tira li zaka fi'alu. Wanda za ta shayar da manzan Allah ma aka ta waya sunanta Halima, wai mai haƙuri. Ayo ta'aza kuma da haƙuri ta shayar da manzan Allah, ai komai na annabi zababbe ne. Halimatun mai haƙuri to za ta shayar da ahlamun nasi. A wani gari? A Bani Sa'ad. Ma ma'ana Sa'ad? Arziki. Ai ba za ka haɗiya ba. Sa'adu arziki, ga Halima mai haƙuri, ga Bani Sa'ad mai arziki. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 25 kafin ya aure sai da Khadija, ko za a je fatauci, sai aka haɗa shi da abokin tafiya sunansa Maisara, walwala. Ka ji fa Allah yadda yake zaɓin abu, sunansa Maisara. Domin idan kana bin mutum bashi, ka buga ka buga kaga kai shi kotu, Allah ya ce kakka daure shi. Wa in kana zu usratin, idan ya zama ya gamu da kinko talauci, da Allah fa nazaratun ila abokin tafiyar Annabi Maisara, ka je ka saurara masa. Amma Maisara din na Qur'ani ne, amma ba wai wancan ba, amma dai yayi daidai da abokin tafiyar manzan Allah Maisara. To Allah ya zaɓa manzan Allah komai. Mu ɗinnan al'umma manzan Allah ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya, dan ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah mun gode shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam mai haƙuri ne. Yan uwa ɗalibai, mai ƙoƙari mu ɗabbaka mu kamanta haƙurin manzan Allah. Kada a mu ce duk wanda ya mana kan kara sai mun masa kan itace. Ai duk wanda ya mun kan kara sai na masa kan itace, kuma ya cito da ni miya ya sha. A'a, da kayan haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallama a Ta'ifa babu abin da ba a yi masa ba. Qalawhu wa adawhu utuwan falam yazal bi rifqin walinin murshidan kullu mubki fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghaliz alqalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum. Saboda haka afuwa, kai afuwa ga wanda ya zalunce ka, ka baiwa wanda ya hana ka, shine makasudin maulidi. Ka kallafa kanka haƙuri kuma ka samu kana'a, kakkata da hankalinka, musamman a yanzu da al'umma suka shiga cikin ƙari da wahalhalu. Allah ya fidda mu daga ciki. Sai mutuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bi hasbi ibn Adama luqaymatun yuqimna sulbahu, fa in kana la mahala fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. To Annabi duk ya koya mana wannan. Annabi ya koya mana kyauta. Na faɗa, ina sake faɗa, na yi wannan karatu kamar shekaru 5 baya a wani gari. Wani mutum irin waɗanda suke sukan maulidi ne, da mai karanta masa wani ke cewa yanzu malamansu sun san wannan karatun amma suka ƙi gaya musu.
To sa ɗebo hadisan burgar Annabi. Masalar da muka kawo, yaƙin Hunainu, Annabi ya yi jarumta, ya tara, ya fasa kafiran Hunainu shi kaɗai. Ga jarumta, ga kyauta. A ranar yaƙin Hunainu ta yake cewa: "Ana nabi la kadhib, ana bin Abdul Muttalib, ni ne Annabi da gaske, ni ne dan Abdul Muttalib." Annabi ya ba da kyauta. Da Allah ku saurara ku ji kyautar manzan Allah ta rana ɗaya ta kuɗi. Kuma kuɗin mun lissafa su da kuɗin Najeriya a wannan shekara ta 2024, yanda dala ta yi sama, yanda zinari ya yi sama. Annabi da ya ba da kuɗi, duk masanin tarihi, dan Allah malaman sira, abin da ya sa nake ba haka saboda na san duniya tana jina. Ko kana maulidi, ala gawa ta malam mai kallo na, ko akan gadon ga kake ko a ina, ka tambayi malaman ka, ko kai ka je ka bincike, ka nemo mana yaƙi ɗaya na Annabi, shine yaƙin Hunainu, irin kyautar da Annabi ya a yaƙin Hunainu. Maganar jarumta kan dama mun gaya maka, shi kadai ya fasa gayya, sallallahu alaihi wasallam. To kyautar da Annabi ya, dan Allah malaman sira ku je ku yi bincike kyautar da Annabi ya a ranar Hunainu. A kuɗin Najeriya dai a yau, kwandiraliyan 2 Annabi ya bayar da tiriliyan 125 rana ɗaya. Wallahi Annabi ba da ita. Na ba da asaman ga duk malaman sira su je su binciko kyautar da Annabi a ranar yaƙin Hunainu. Kwandiraliyan, duk duniya ba mai kuɗin wannan ranar duka, domin kuɗin Amerika lissafin doke rana ne. Malaman sira su je su nemo abin da Annabi ya bayar a ranar yaƙin Hunainu. Wasalli ya rabbana wasalli manna alamu il ataya biyu nahu, biyu nahu wa israhu. Kwadraliyan 2 Annabi ya bayar da tiriliyan 125 da tiriliyan. Allah ya tawana na ji an ɗora a ƙasar ku bashi kawai, an sa muku tsadan masara da tuwo da duk bashi aka ciwo muku da ƙasashen waje, shi yasa sai an zuka a jikin ku. Kaga mutane kamar sun tashi daga zawo. To sai da a alai hasmala sai da ruju da aka saki. Saboda haka yan uwa, alhamdulillah, a haka za mu tsaya. Allah ya maimaita mana, Allah ya albarka ga wannan makaranta ta Sahibul Faida, ga duk masu taimaka, duk waɗanda suka zo gurin nan, Allah ya saka kowa da alheri. Allah ya fidda mu daga kunci. A dinga yin yawon habu da yawa. Yawon habu ya ma muka ba da adadinta ne? Yawon habun nan ta bare da aka bayar, yawon habun nan da mutanen Zawuya suka dinga bugawa, ba nan na zo aka dinga nuna mun filayen mutanen Zawuya ba, sai da na gaji na koma gida na sake dawowa, duk sun yi gidaje da sauransu. Ina Kamilu, ba gurinsa muke zuwa ba yanzu? Duk sun sai gurare yawon habu ake bugawa. Duk waɗannan wahalalun kana buga yawon habu, kai sai ka yi lif wannan yawon habu nawa ne ma? Alga ta malam, 204 ko? Shine yawon habu. Yau kuma a ci gaba da yi wa manzon Allah salati. Eh, a ci gaba da yi wa Annabi salati. Allah ya fidda mu daga cikin dukkanin kuncin rayuwa. Famar sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima ughliqa wal katimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa, ai mana afuwa, mun takaita insha Allah, ko da mun tsawaita ma,